Samu dace. A bayan wannan sai gaba ta biyu dangane da abin da ya yi mana saura cikin bayanan abin da ya shafi kiran sallah. Kiran sallah nan da muke yi an shar'anta shi ne a shekara ta ɗaya bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Duk shekaru 13 da an kai a garin Makka ana sallah, ba a kiran sallah da kaji ana kiran sallah ba a yi. Bal ma shekaru 10 da aka yi na farko kaga babu wani. Amma shekaru abin nan shekaru 10 da aka yi na farko ba a farlanta salloli biyar a cikin dare a wuni da dare ba. Sallolin da ake musu haka. Bayan an shekara 10 ne uku na ƙarshe da annabi a Makka, to sannan ne ana kai shekara 10 sannan aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, sai aka farlanta salloli wuni da dare guda biyar. To sannan aka dawo daɗa ana yin sallah. Amma kiran sallah sai da an kai hijira an ka je Madina shekara ta ɗaya, to sannan ne an ka shar'anta kiran sallah. Ka riƙe wannan, Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Abu na uku, hukuncin kiran sallah. Malamai sun ƙari junan su sani na musulunci. Shi babu wani saɓani, kaf malaman musulunci kansu ya haɗu akan cewa kiran sallah mashru'un, an shar'anta shi shari'ar musulunci.